Mafi yawa aurenmu na musulmi, don cikin gida muke magana, mu rabu da waɗancan ko? Mafi yawa aurenmu na musulmi yana samun matsaloli sakamakon rashin sanin ƙa'idoji. Shi bai san aure ba, ita bata san aure ba, iyaye ba su san aure ba, dole a samu matsala. Alhali malam mai Ahalari yake cewa wala ya hillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukumallahi fihi. Ko malam ya zuba karatu a wannan wurin. Baya halatta ka shiga wani aiki sai ka san hukuncin Allah a ciki. Aure ba aiki ba ne? Ya za ka shiga aure baka san shi ba? To ashe kaga kurakuran namu ne. Ko ɗazu ana kawo min wasu cases na aure, ba case ba, wato case da yawa daban-daban, kuma kowane aljahalu sayyidul mawqif, jahilci ne matsala. Bai san Allah ba, bata san Allah ba. Idan aka lura kusan tafsirin bana don mun karkata ne matsalolin aure da saki a tafsirin bana, babban abin da yake ciki, iyaye kansu, iyaye suna taka rawa wajen kashe auren 'ya'yansu sakamakon rashin sanin auren. Iyaye ba su san huruminsu ba. Ana ganewa? Yawa, uba ɓangaren ɗiya bai san huruminsa ba, uba ɓangaren ɗa bai san huruminsa ba. To sai a wayi gari an kasa samun fahimta cikin aure, aure sai ya lalace ba a je ko ina ba. Kaga wannan dole sai mun gyara. To sannan bugu da ƙari ga son zuciya. So don haka muka ce to mu duba wannan littafi, wala Allah za mu ɗan tsinci wasu abubuwa da zai taimaka wajen gyara aurenmu, waɗanda suke da auren, waɗanda ba su da shi dama bai kamata ka yi auren ba sai ka san wannan. To kaga kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfane mu da abin da ke cikin wannan littafi. Kai tsaye littafin za mu je shafi na 9 mu fara karatu ne kai tsaye. Malam ya ce kaifa taktaru zaujataka, wace hanya za ka bi ka zaɓo matarka? An gane ai. Yanzu kai wanda ka riga ka yi aure, saurari kuskuren ka ji, ko ba haka ba? Kuskuren ka ne za ka ji. Kai ko da baka yi aure ba, Allah ya taimake ka, ko ba haka ba? Yawwa, ta yaya za ka zaɓo matarka? Ya ya dace ka zaɓo mata? Ya ake zaɓar mata aure? Mun gane magana? Yake cewa az-zawjatu salihatu ajmalu mata'il hayati. Matar ƙwarai, matar kirki ita ce mafi kyawun jin daɗin duniya. Idan kana wannan duniya, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka motoci da gidaje da arziki, duk abin da Allah ya baka a duniya bai kai kyawo da daɗin mata ƙwarai ba. Duk abin da za ka samu a duniya, matar ƙwarai na gaba da shi. Kun gane magana? Samun matar ƙwarai yana gaba da wannan. Shi yasa ya ce azzaujatu saliha, matar ƙwarai ita ce ajmalu mata'il hayati duniya, mafi jin daɗin jin daɗin duniya. Duk wani jin daɗin duniya matar ƙwarai na gaba da shi. To tunda matar ƙwarai ita ce jin daɗin na duniya, ya ce faharis alaktiyari zaujatin, faharis alaktiyari zaujatin, yi taka tsantsan, ka yi ƙoƙari ka kwaɗaitu zuwa ga zaɓar matar da ta dace ta zama matarka. Ana ganewa? Abokiyar rayuwarka, abokiyar tafiya aljanna, uwar 'ya'yanka. Ana ganewa? Wadda za ta ɗauki kusan 80 to 90%, kaso 80 zuwa 90 bisa ɗari na tarbiyyar 'ya'yanka nan gaba yana hannunta. Kaga.
Kaga ko in kayo ka kwaɓa, to kawa kanka me kwaɓa. Ka kwaɗaitu wajen zaɓo matar da idza nazarta ilaiha sarratka, idan ka kalle ta za ta baka sha'awa. Matar da idan ka dube ta za ta burge ka. Ana ganewa? Abin ba fa kyau ba ne, a'a, ba wai kyakkyawan mata ce kaɗai za ta burge ka ba. Wata matar ba ta da kyau, ba kyakkyawan bace, amma ta iya ɗaurin ɗan kwali mala. Ana ganewa ai? Wata matar ta iya kwalliya, dole sai ka yaba. Wata matar ta iya murmushi, malam, ka san inda za ka tsoma kafa. Ka nemo matar da idan ka kalle ta sarratka, za ta burge ka. Wa in gibta anha, kaga inda aiki yake. Idan ka faku ka je aiki ko kamfani ko ma'aikatar ku ta gwamnati ko business ɗinka ya kai ka wata ƙasa ko wata jiha ko wani gari, yanzu baka nan ai ba mutumin da ke iya gadin matarsa 24 hours, ba zai yiwu ba ai. To kai ƙoƙari ka nemo matar da da ka dube ta za ta burge ka. Idan baka nan, gibta anha, ka yi tafiya baka gida, hafizatka fi sharafika wa malika wa waladika. Matar da ta faɗi a ɗayan ukun nan, to dai an yi asara aure, sai dai a nemi kafara. Matar da in baka nan za ta tsare ka, ta tsare mutuncinka, wato banda zunubin aikata zina da alfasha. To fa idan mace ta ɗauki kanta ta ba da ga namijin da ba nata ba, yanzu mutuncin mijinta ya zube a wajen wannan namijin. Ba mutuncinta ba, ita dama nata ai ya riga rana faɗuwa tunda ta ballagazar da kanta. A'a, hatta mijinta wannan zai kalle shi ba mutunci. Ai kowa ana cewa almar'atu sirrun rajul, sirrun rajul. Mace ita ce sirrin mijinta, don shi kaɗai ya santa tsirara, ita kaɗai ta san shi tsirara, sai ko akwai wata matar. Kenan mata ita ce sirrin miji. Ana gane wannan ai? Sirrin shi ce. Idan aka wayi gari ta buɗe wannan sirrin ga wani, ya gano inda mijin ke ganowa, yanzu mutuncin shi ya zube gaba ɗaya a wajen wannan mutum. Jama'a, kuna fahimtar wannan? To wace mace ce ba ta da wannan halin? Ita ce azzaujatu saliha da ake magana a baya, ko ba haka ba? Mata ƙwarai wanda idan miji baya nan, idan miji ya yi tafiya ko ya je aiki ko ya je kasuwa, kai wata mata fa in ta lalace ba ta buƙatar mijinta ya je nesa, kawai buƙata take ya ɗan je ko masallaci ne ta aikata aika-aika. To matar ƙwarai ita ce hafizatka fi sharafika, za ta lura da mutuncinka, ta kare shi, ta ba shi kariya. Wa malika, matar da za ta kula da dukiyarka. Wannan abin da yake hannuna, alƙalami kenan ko pencil kenan ko bairo ne. Yau idan mace mijinki ya aje bairo a gida, wani abu ya taso yana so zai yi sa hannu, zai yi signing, sai ya lalubi inda ya aje bairo sai ya ga babu, malam, dole ran shi ya ɓaci. Yanzu sai ya sa an nema. Hakanan idan ya duba makullin motarsa, kika ce ya ɓace, ko ya ɗauko wani abu, ko da ke kina ganin abun bai da ƙima, to tun da ya aje abun a gida ya nuna abun yana da daraja a wurinsa. Matar ƙwarai za ta tabbatar da wannan abun bai ɓace ba. Kun gane ai? Idan ya nema zai ga kayansa, in ya tambaya za ta ɗauko ta bashi, ko da allura ce. Yana so ya aiki da allura, ya ce ɗauko min alluran nan, ta ce kash, aiko ta ɓace.
Ana ganewa? Matar da ta ɓatar da allura, ta ɓatar da fensil, ta ɓatar da wancan, malam, idan ka bata miliyan kaza ma suna iya bacewa. Don me? Ya nuna gazawarta. Matar ƙwarai ita ce wadda za ta sa ido a gidanka, kada yara su riƙa fasa maka gini. Wata mata tana kallo yara suna buga kusa jikin bango suna ma barna, ba za ta hana su ba. Wata matar saboda sake tana kallon 'ya'yanta, tana kallo suna maka barna, sai ta shiru, ba abin da ya dame ta, ai kayan babansu ne. Wata mata tana kallo yara za su yi maka barnar da za ka kashe kuɗi. Matar ƙwarai to tsayawa take yi ta tabbatar dukiyarka ba ta salwanta ba. Jama'a, kun ci magana? Magana ce mai girma. Za ta kiyaye mutuncinka, za ta kiyaye dukiyarka keke da keke, ba almubazzaranci. Abincinka ba almubazzaranci. Duk abin da ka aje a matsayin dukiya ba almubazzaranci. Akwai kulawa, akwai sanya idanu. Wannan ita ce mata ƙwarai. Daga ƙarshe, wa waladika, matar ƙwarai za ta kula maka da 'ya'yanka. Ban ce ba wasu ƙabilun, wato ƙabilu ba da ban zauna cikinsu ba, amma ƙabilun nan guda biyu da suka dunkule wuri ɗaya masu yawa, ƙabilar mu ta Hausa Fulani. To dai ban san wata ƙabila da matansu suke da sakaci kamar matanmu ba. Gara ma ku 'yan nan cikin gari, ƙila kana da gate, ka kulla gate ka tafiyarka, kuma kana da mai gadi, sai ka dogara da mai gadin fiye da matarka. Kuna gane matsalar? Yanzu fa mu irin wurarenmu, sai ka zo ka ga 'ya'yanka ba su nan. Idan ka tambaya ina suwa ne, sai matar ta ba da amsa ba kunya ba tsoron Allah, ta ce ba ta san inda suke ba. Aiko ɗazu suke a nan, yanzu ban san inda suke ba. Kuna ganewa? Malam, dole auren mai samu matsala. Ya tafi neman yadda zai rufa muku asiri, ke ko kina nan kina ƙoƙarin tona masa mai asiri. Sai a ce yara sun ɓace, ga su can gidan mai unguwa ana cigiya, ya je yana ƙaramin murya yana ba da haƙuri ya karɓo yara in an gan su kenan. A yanzu kuwa yadda yara suke ɓacewa, a ce an sace yara an kai su ƙasashen inyamurai, ba haka ake yi ba? Su ma inyamuran sun gane wawaye ne mu, ‘ya'yanmu kawai kamar garken tumaki ne, sai dai a ɗiba. Su baka isa ka je ka ɗauko ɗa daga can ka fito da shi ba, bai yiwuwa. Bai yiwuwa ka ɗauki ɗa daga yankin su ka zo da shi arewa, ka je ka gwada in zai yiwu. Amma mu sai su ɗebi ‘ya'ya garke guda su yi gaba, kuma har yanzu ba ɗau mataki ba. Amma ba laifinsu ba ne, matanmu ne suka ba su dama. Ana ganewa ai? Mace ta killace 'ya'yanta a gida, ta killace 'ya'yanta a ɗaki. Idan da kina so ki yi barci, da baki haihu ba. Kwarai kuwa, in dai bacci kike so ki, kada ki haihu. Idan ko kika haihu, to yanzu kin zama mai gadin 'ya'ya. Ana ganewa? Dole ki yi gadin ɗa. Yaro ya dawo, uba ya dawo aiki, a ce masa yaro ya ƙone, ko ba haka ba? Wuta ta ja shi. Sakaci irin na matanmu, kuma sai a ce Allah ya kawo. Haka ake fakewa, saboda da an jingina abu da Allah, dole ka yi haƙuri. Tunda an ce Allah, to da an ce Allah sai shikenan, sai haƙuri. Dole uwa ta sanya ido akan 'ya'ya. Idan uwa ce mai amfani, uwa mai amfani za ta tasa 'ya'yan gaba wajen karatu. In babu na addini, akwai na boko, akwai assignment, akwai koya musu abubuwa na rayuwa da yin abubuwan da zai amfane su. Kai ko da sa su ta yi bacci, suka yi bacci a ɗakinta, shi ya fi alkhairi akan uba ya dawo aiki a ce ba a san inda 'ya'yansa suke ba. Ana gane wannan? Idan za ka aurar da 'yarka, ka koya mata duk waɗannan abubuwan. Idan ta kira ka a waya ta gaishe ka, ka tuna mata waɗannan abubuwan. 'Yarka ba za ta ji daɗin zaman aure. Ba mutumin da ya san abin da yake yi da.
Da zai je aiki ya dawo, matarsa ta ce bata san inda 'ya'yansa yake ba, hankalinsa ya kwanta. Bai yiwuwa, sai dai in shi ma gaɓotari ne, amma in ya san abin da yake yi, hakan ba zai yiwu ba. Ashe yanzu ya dawo aiki, madadin ya kwanta ya huta, sai kuma ya tafi yawon neman 'ya'ya. Jama'a, kuna fahimta? Idan ka ga yaro yana yawo ba wani babba, ɗan Bahaushe ne. Mafi yawa duk yaran da ke yawon bolan nan, 99 point kaza 'ya'yan Hausawa ne. Eh? Suke yawon bola. Yaran da ke tallar gyaɗa a titi, kaso 95 'ya'yan Hausawa ne. Kuna ganin su nan Abuja, 'ya'yanmu ne suke yawon tallar gyaɗa. Jama'a, muna gane wannan? Mu'uzaminsu 'ya'yanmu ne. Idan an gaya mana kuma mu ce an zage mu, ko ba haka ba? Cewa muke an zage mu. Ai shiru kada fara mana ba za ta yiwu ba, sai an faɗa, sai an faɗi. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba zai taimake mu ba, kuma babu inda zai kai mu. Idan ka ga bataliya bataliya ta almajirai, 'ya'yanmu ne. Gari ya waye, 'ya'yan waɗancan na zuwa makarantar boko, 'ya'yanmu na zuwa yawon bara. Kaga nan gaba akwai matsala. Nan gaba waɗannan masu zuwa makarantar boko su ne injiniyoyi, su ne daktoci, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Mu kuma 'ya'yanmu su ne 'yan bangan siyasa. To me kake sa ran zai yi? Eh, ko da alaramma ne kai, ka rubuto Ƙur'ani da ka, ba za a ɗauke ka aiki a banki ba da wannan karatun. Shi wurinsa daban. Ana ganewa yi kenan. Idan da za mu yi tsari mu gauraya da wannan ilimin da na zamani, da ya taimake mu. Ana gane wannan? Zai taimake mu, kuma muna iya yin haka. Amma mafi yawan iyaye suna gudun ciyar da 'ya'yan da suka haifa ne. Wannan ita ce gaskiya. Gudun ciyarwa ne, kuma ba wai dan 'ya'yan suna da yawa ba, ban yadda da wannan ba. Na kalubalanci wannan, ya fi a ƙirga. Wani ɗan kwara ɗaya ne amma ya kai shi bara, wani 'ya'yan biyu ne amma ya kai su bara. Me yasa? Shi ya ɗauka bara wata ibada ce. Wannan matsala ta mu ci. Gari zai waye, waɗanda ba mu ba, kaga uwa ta ɗauki ɗa da kanta ta kai shi makaranta, ta sa shi a aji. Idan 12 ta yi da rabi zuwa ƙarfe 1, ta zo makaranta ta ɗauki ɗanta da kanta, sai 'ya'yan waɗancan. Amma da wuya Bahaushiya ta haka. Kai, ta iya yaran su dawo makaranta tana bacci, sai dai su zauna lokacin ta ɗora abinci. Matanmu na Hausa Fulani, kasancewa muna cikin wani irin yanayi. Idan ana gaya mana wannan, ana gaya mana ne don mu gyara. Allah ka sa mu gyara. To kaji, to dai idan an dunkula maganar, ka yi ƙoƙarin neman matar ƙwarai wanda in ka kalla za ta burge ka, in baka nan ta tsare mutuncinka, ta tsare dukiyarka, ta tsare 'ya'yanka. Eh, don da yawan mata da kake gani, to suna cin amanar maza ta hanyar lalata koko ta hanyar watsa musu da 'ya'ya. Allah ta'ala ya ce, wallazina yaquluna rabbana, waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, habalana min azwajina, ya Allah ka hore mana, wa dhurriyyatina, wato ka hore mana ta hanyar matanmu. Ana ganewa? Ya Allah ka hore mana, ka ba mu ta hanyar matanmu, wa dhurriyyatina, ta hanyar zuriyarmu. Ya Allah ka ba mu qurrata a'yunin, ka ba mu sanyin idan, ka ba mu natsuwa. Ya Allah ka sa matanmu su zama natsuwa gare mu. Ya Allah ka sa 'ya'yanmu su zama natsuwa gare mu. An gane magana? Mutanen kirki suna roƙon matan ƙwarai da 'ya'yan me? 'Ya'yan ƙwarai. In aka ce sanyin idanu, matan da ba za su ruɗa ka ba da kuma 'ya'yan da ba za su ruɗa ka ba. An gane wannan ko? Bayan ka yi addu'a, idan ka haifi 'ya'yan kuma sai ka tasa su gaba wajen ganin sun zama mutanen kirki. Idan baka yi haka ba, to dai za a wayi gari wato ba su amfane ka ba, ba su amfani kansu ba.
Allah ya gyara zukatanmu. Wannan na Suratul Furqan, aya ta 74. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace don dalili huɗu. Yanzu annabi yana gaya mana halinmu ne, ku fahimci maganar. Halin mutane, duk wanda ya aure ɗayan huɗu ko dukan hudun, amma waɗannan abubuwa huɗu to su ne abubuwan da mutane ke la'akari da su a wajen aure. An fahimci maganar? Don wasu yadda suke fassara abin gaskiya ba haka yake ba, cewa za ka iya auren mace don abubuwan nan guda huɗu, ba haka ba ne. Dalilin da ke sa mutane su yi aure abu ne guda huɗu. Na farko shine limaliha, don dukiyar mace. Mace ce da take da arziki, sai mutum ya aure ta, abin da ake ce auren jari. Ni ko ina ce mai auren talauci. Auren me? Duk wanda zai laƙe a dukiyar wani bai je ya nemi tashi ba, ko da dukiyar ta ubansa ce, to dai bai wa kansa adalci ba. Bahaushe yana cewa ko mun gatan mutum ya koyi sana'a, ko mai gatan mutum a rayuwa ya koyi mai sana'a. Ka zama injiniya, ka zama loya, ka zama, ka samu abin da za ka zama, komi gatanka ka koyi sana'a. An gane magana? Auren jari shine ka auro matar da idan baka nan kamar kana nan. Bari in ba misali. Imamul Bukhari, Muhammad Ibnu Ismail al-Bukhari, mahaifinsa ya rasu, a wata riwaya yana ciki, a wata riwaya mahaifinsa ya rasu yana ɗan ƙarami. Mahaifin da ya me ya rasu. Imamul Bukhari ya dace da mahaifiya da ta tasa shi gaba, ta ɗauke shi ta aje gaban malamai, ya fara hadda ƙur'ani. Bai kai shekara 10 ba ya haddace ƙur'ani. Wata riwaya shekara 8, wata riwaya shekara 10 ya gama hadda ƙur'ani, ya zama gangaren kafi gaban gwani, ƙur'ani gangen. Nasarar farko kenan ko? Bayan ya gama hadda ƙur'ani, maimakon ta bashi kwano ya kama bara, a'a, sai ta ɗauki abin da ta mallaka a rayuwa duk ta sayar, ta haɗa kuɗin wuri guda, ta zuba masa a cikin jaka ta bashi, ta ce duk inda malami yake masanin sunnar Manzon Allah, ka zaga gaban malamai ka koyo sunnar Manzon Allah. Duk inda malami yake masanin shari'a, masanin fikihu, ka zaga ka koyo fikihu. Duk inda malamin ilimi yake na aƙida, ka zaga ka koyo aƙida, ka je ka yo karatu hannun malamai. Bata ɗora masa talla ba, ana ganewa? Bata nuna mai kai mai rauni ba ne, kai maraya ne, wayyo Allah, in ba a ba mu ba mun shiga uku. A'a, sai ta gwada masa cewa ga hanyar da ake tsallakewa. Lokacin ba waya, babu hanyoyin jin labari. Da ya tafi sai da ya shekara 7 ba a ji labarinsa ba, inda yake ma bata sani ba, amma hankalinta a kwance. Ya je wannan malami ya naɗa abin da ke gurinsa, ya ƙara gaba. In taƙaita mana labari, sai da aka wayi gari duniya tana labarin wani yaro saurayi matashi da ake ce masa Fatal Bukara. Fatal Bukara, matashi ɗan garin Bukara. Su ma ba su san shi ba ne, suna dai jin labarin wani gawurtaccen malami da ya gagara ya zama malami mai koyar da malamai, kuma gashi ɗan ƙaramin yaro. Haka ya ci gaba da yi a duniya. Da ya gama abin da zai yi ya dawo gida, malamai suka ce bai cika shekara 20 ba, wasu suka ce ya shekara 20 da ɗan ɗori. Ya iso gida. Idan ya zo masallaci ba a ganin ƙarshen ɗalibansa waɗanda ke taruwa gabansa. Malamai gagga daga duniya suka tare a garinsu don karatu a gaban Imamul Bukhari. Daga cikin wanda ya karatu a hannunsa hada Imam Muslim. Su ba su da hasada, in koya gare ka ai ba matsala ne ba.
Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ba matsala ne ba, da shi ake karatun. Wata rana abokin mahaifinsa ya zo ya zauna bakin shagonsa yana kuka. Aka tambaye shi, me ya same ka? Yake cewa, akhi Ismail, dan uwana, dan haka suke kiran amini, dan uwana Ismail, kad najaha fi tarbiyyati waladihi, ya samu nasara na yin tarbiyyar ɗansa, bin rugumi min annahu mayyit, duk da cewa ya rasu, amma ya samu nasarar yin tarbiyyar ɗansa. Dubi al'ummar da ke kewaye da ɗansa suna ɗaukar karatu a wurinsa. Wa ana, ni kuwa, ya ce, akhfaktu, na faɗi, na yi fail na tarbiyyar ɗana, gani raye. La huwa sa'adani fit tijara, wannan ɗan nawa bai taimake ni a kasuwanci na ba, kuma shi bai yi karatu ba, kai bai banni ma na zauna lafiya ba, ɗauko man magana yake yi. Jama'a, kuna gane wannan? Me nake so in kawo mana gaba ɗaya? Wannan matar da aka aura ta ƙwarai, auren matar ƙwarai shine riba, shine auren jari. Kun gane wannan ai? Wanda ya ce auren mace mai kuɗi shine auren jari, dama matalauci ne shi, talaucin zuci. Zuciyarsa na da talauci, bai iya nema, sai yake ganin cewa zai laƙe ga na matarsa ya ci. Duk wanda ke ganin arzikin matarsa ko arzikin baban matarsa, wannan bai yi niyyar yin arziki ba a duniya. Ya zo ne ya zauna a cikin talauci da kaskanci da wulakanci. Domin dai gori wannan is confirm na yaran naku, dole sai an masa gori. In ma ita bata yi ba, wasu sai sun masa, saboda ba arzikinsa ba ne. Kenan auren mace da ka ganta da kuɗi ba auren jari ba ne, auren talauci ne. Auren jari shine auren mata irin mahaifiyar Imamul Bukhari. Jama'a, kun fahimci karatun nan? Auren mata irin mahaifiyar Imamul Bukhari shi ake kira auren jari. Da da lokaci zan kawo mana wata kisar, amma ina jin yanayin lokacin ina gudu. Abubuwa ne na matan ƙwarai. Wannan insha Allah wani lokaci zan kawo mana shi, wanda ya zo ya tadda ɗansa a masallaci yana zuba karatu, bai san ɗansa ba ne. Ya tafi can ya gamo yawon duniyansa, ya zo ya tadda ɗansa ya zama shine malamin garin. Dan lokacin da aka zo shi kuma yana kai nan gidanku ne, uba na gidanmu ne, shi ma ɗana gidanmu ne, kowa na so kori kowa. Eh, kaga ayan daɗe bai san ɗan ba, ɗan bai san shi ba. Lokacin ba hoto, ba waya. To bayan abubuwa sun daidaita, da ya je ya ga dan kuɗi ya ba matar ta aji kafin ya tafi, kamar yanzu ka ce miliyoyi. Ya tambaye ta, ina kuɗin da na baki? Ta ce ba komi, ka je masallaci ka dawo. In takaita mana magana, in ka dawo masallaci zan nuna ma kuɗinka. Bayan ya dawo masallaci, ya ga wani matashi zaune da rawani ya harɗe, yana zuba haddasana haddasana ƙala rasulullah, yana ta zuba ilimi a masallaci. Ya ce, kai, ai yau na je masallaci na haɗu da wani matashi, kinji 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 abin da matashin na yake yi. Ya ba ta labari. Bayan ta ba shi abinci, ta ce, to kuɗin da ka bani ajiya ka ce a ajiye, e su ne matashin nan da ka tafi ka banne da shi a ciki. Kun gane magana? Kuɗin da ka ce a ajiye su ne matashin nan. Ce ban gane ba. Wannan matashi shi ne ɗanka, kuɗin ne na kashe masa ya zama abin da ya zama. Ai sai ya tashi ya rungumi matan nan yana Allah ya mata albarka, ta zuba kuɗi inda ya dace. Kuna ganewa? Abubuwan kissoshin suna da yawa. Matan ƙwarai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace don dalili huɗu. Na farko, limaliha, don yawan dukiyarta, saboda kwaɗayi kenan ko, wali hasabiha, ko don dangantakarta, ‘yar sarauta ce, ya ce ta 'yan siyasa, mutum yana gwamna a lallaba a auri 'yarsa don a samu wani abu, ba ana yi ba? Yawwa, ko kuma 'yar malami ce fitacce, Shi ma yana so ya fito a ce ai sirikin malam wane ne, sai i lallaba can wurin. Wali jamaliha, wasu ko abin da ya dame su a wajen mace su ganta mai ɗan karen kyau, kyakkyawa. Wasu na auren mace don kyau. Walidiniha, wasu na auren mace don addininta. Yanzu annabi ya gama ba mu labarin halinmu. Annabi yana gaya mana halinku shine auren mata don dalili huɗu. Wasunku na auren mata don dukiya, wasu na yi don dangantaka, wasu na yi don kyawu, wasu na yi don addinin macen. Sai annabi ya ce to ga umarni na, fazfar bi zati dini. Idan ka tashi za ka yi aure, ka zaɓi ka rabauta da ma'abociyar addini, rabauta da wannan, ka ribaci ma'abociyar addini, ta ribaci ya daka. Malamai suka ce ma'ana hannunka zai yi albarka, abin da ka ɗauko zai yi albarka, ko duk abin da ke hannunka zai zama mai albarka sakamakon mace mai addini. Jama'a muna gane wannan? Wannan ingantaccen hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 590, yana cikin Muslim, hadisi na 1466. Waktara Nabiyu sallallahu alaihi wasallam addina, annabi ya zaɓa mana mata mai addini ne, ya yi ishara cewa fazfar bi zati dini, ka rabauta da ma'abuciyar mai addini, li'annal mala yanfadu, don kuɗi yana ƙarewa. Ko kuɗi ba su ƙarewa? Eh? Mutum nawa ne ya je ya auro mace don kwaɗayin kuɗi, kuɗin ya ƙare, suka koma zagin juna. Kila kowa nan na iya kawo abin da ya sani irin wannan labarin a rayuwa. Wal hasabu ya mutu, dangantaka tana mutuwa. Yar sarki ce, sarkin ya mutu, yanzu ba sarautar. Ana ganewa? Yar gwamna ce, tenuwarsa ta ƙare, ya sauka, yanzu yana nan bisa titi kamar kowa. Yar minista ce, ya sauka. Yar kaza ce, ba hasabar ta mutu. Wal jamalu yabla, wal jamalu yabla, kyawo yana dusashewa, a wayi gari ba kyau. To kaji, macen da ka sani tana gadara da kyau, wata rana sai ka kalli fuskar ta yadda ka san mathematics, irin littafin nan na arithmetic, yayi gida gida. Eh, ta tsufa, duniya ta bi ta kanta. Wane mutum? Haba, wane mutum nan ne? In ji Zamfarawa. Eh, to kaji, ai ba zai yiwu ba, tsufa ya zo. Da ita ake nunawa. Yanzu ka je ka duba waɗanda suke wasan fina-finai irin 70s, 80s, 90s ɗin nan ko? Yau idan ka ga hotonsu ko bidiyonsu sai sun baka tausayi, musamman masu fata su masu yawan tsufa ne, sun tsufa, sun lalace, sun zama wani abu daban. Amma da su ake tallarsa a duniya. Wata ma idan za a yi tallar sabulu sai a sa hotonta, sabulun ya kasuwa. Ko? Yanzu ita ma ba za a siya ba bare sabulun. Ita ma ba za a saye ta ba bare sabulun. Don haka mai sabulun ba zai sa ta ba yau. Ya riga ya yi amfani da ita, ya karɓi mai kuɗinsa. Allah sarki, duniya mai ɗauka da ajewa. Duniya, wane mutum mai ɗauka da ajewa. Allah ka samu gama lafiya. Wal jamalu yabla, kyawo yana ƙarewa. Amma dinu fa huwa baqin. Addini baya ƙarewa, sai dai ya ƙaru. Idan ka auri mata tana ɗaluba, wata ran sai ta zama malama, ko tana 'yar malama malama sai ta zama cikakken malama. Kuna ganewa? Kai, ko ka auri mace ba ta da karatu amma tana da addini, to wata rana sai ta zama ma mai karatu. Da wannan kaga sai mu ɗauki wasiyar manzon Allah. Idan mutum zai yi aure ya nemo mata ƙwarai. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, a wani hadisi annabi ya ce, ad-duniya mata'un, duniya wurin kyale-kyale ne, wurin jin daɗi ne. Wa khairu mata'iha, mafi kyale-kyalen duniya, mafi jin daɗin duniya, Wanda ya fi mu jin daɗi a duniya gaba ɗaya, wanda ya samu almar'atu saliha, mata ƙwarai. Duk mutumin da ya dace da mata ƙwarai ya fi mu jin daɗin duniya. Kuma mata ƙwarai ɗin nan kana iya wa kanka fa, kana iya nema wa kanka fa. Kar ka jefa kanka lungu ka kasa fitowa. Kuma aure ba abu ba ne wanda za ka yi withdraw ka ce ka fasa at any moment. A'a, a lokacin da za ka kulla aure, ku biyu aka aurar, amma alal haƙiƙa zuri'a ku sun auru ko abokantaka da sauransu. Idan auren ya zo ya lalace, duk abin nan mai ake cewa, sai a samu matsala. So don haka sai mu kiyaye kafin a yi. Bahaushe yana da wata magana, ya ce idan za a ake shiri, ba idan an dawo ba. Idan za a ake shiri. In za ka yi aure ne za ka tsaya ka yi tunani, ba idan ka dawo ba. Idan an riga an yi, ina, sai dai a yi haƙuri. Eh, wa za ta yaumin, a wata rana, kharaja Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu. Wata rana Umar ɗan Khattabi ya fita a gida, wa huwa amirul lil mu'minina, yana matsayin muƙamin sarkin musulmi. Wato sarkin musulmi ya fi gwamna a yau, ya fi shugaban ƙasa a yau. Shugaban ƙasa iyakacin shi Najeriya, Nijar ba tashi bace, Ghana ba tashi bace, Kamaru ba tashi bace. Shi ko amirul muminina duniyan musuluncin gaba ɗaya na hannunsa. Ƙaramin mukami ne? Babba ne. Wata rana Umar yana matsayin sarkin musulmi, sai ya fita abin da ake ce rangadi. Rangadi ko gewaya. Yanzuru fi ahwalin ra'iyya, yana duba halin da jama'a ke ciki. Wannan wajibin shugaba ya riƙa yin haka fa. Ana ganewa? Sai dai yanzu wani shugaban in ya je sai a bashi kashi saboda haushinsa ake ji. Gaskiya ne. Eh, idan ka ga gwamna yana shiga cikin mutane kuma ya fita lafiya, to yana kwatanta adalci. Idan ka ga ciyaman yana shiga cikin mutane ya fita lafiya, yana kwatanta adalci. Yanzu wani gwamna kuka san yana iya shiga cikin talakawa a yi fira kuma ya zauna cikinsu ya saurare su lami lafiya? Wani gwamna ne? Ban ji ba. Gwamna Zulum. Shikenan, kowa ya yadda gwamna Zulum shi yake haka. Me yasa ya samu wannan dama? Saboda yana wa mutane adalci. Ba wai ya cika 100% ba ne fa, amma dai gwargwado a dai wannan zamanin muna ganin ya kwatanta. Allah ya san zuciyarsa kuma Allah ya san daidai, mu ba mu sani ba. Amma a zahiri yana gwada maka cewa gwamna Zulum ya dan kwatanta. Wannan kwatanta da ya yi, sai soyayyar al'umma ta shiga zuciya, soyayyarsa ta shiga zuciyar mai al'umma. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ya ku ‘yan uwa, ana ba mu labarin sarkin musulmi Umar ɗan Khattabi ya fita yana ran gadi, yana duba yanayin al'ummar da yake shugabanta. Fasami amratan ta'amuru ibnataha an takhlita labana bil ma'i. Sai ya ji wata mata tana umartar ɗiyanta, wato ɗiyarta, ta cakuɗa nono da ruwa. Ana ganewa? Ta cakuɗa me? Nono da ruwa. Shi ake ce ma algushu ko? Algushu ake ce ko ta Hausa? Eh, to wannan yawa, wato aikin yin ha'inci ba shi ake cewa algushu ba a wajen kasuwanci. To wannan algushu yana cikin abin da ya hana mu zaman lafiya, yana daga cikin bala'in mu a yanzu. Kuma idan ba mu daina shi ba, ba za mu zauna lafiya ba. Ko da kai malamin makaranta ne, to fa dole ne kar a waye gari kana aiki kana latsa handset. Wannan kuɗin da ka karɓa na albashi sai kawo Allah bayani, dan ba a yi da kai ka latsa handset ba. Ka zauna ka koyar da yara aka yi da kai.
Haka ne ko ba haka ba? Ko kana ofis, ka aje aikin ofis, ka buɗe wayarka kana kallo, kaga algushin lokaci kake yi, tunda an biya kuɗin lokacin. Ko ka buɗe laptop ɗinka kana abubuwan rayuwarka, wannan algushi kake yi. Idan ba aiki ne, to za ka iya yin abin da ka ga dama, tunda ba a baka aiki ba. Sai ka zauna ka yi abin da kake so ka idan ba za ka zauna ka yi ta kallon silin ba. Idan muka dawo wajen 'yan kasuwa waɗanda suke sai da manja a yau, masu sai da manja sai su zuba koko. Akwai wani koko da ake yi wanda yana yin daidai da manja. Sai ka zo ka zuba manja, ashe koko ne a ciki. Haka suke yi. Su ko 'yan uwanmu Fulani, abinda suke shine ƙara wa nonon ruwa. Ɗaya kenan. A samo ayaba ɗanya, a daka, a daka, a daka, a sa a cikin abin nan a haɗa, wai shine man shanu. Mutum ya siya a matsayin man shanu, ya zo ya sa a tukunya da ɗan gas ɗin shi, ya ta narkawa ayaba wuta, ya yi ta narkawa ayaba wuta, tana ƙara, ba ƙanshin man shanu, kuma ta ƙi narkewa. Mutum yana ƙauye amma ya iya cuta, kuma yana so ya samu shugabanni na ƙwarai. Ta ina? Masu yadi, idan ya auna yadi ɗaya, ka gani, ka gani, eh, da ya tashi naɗewa sai ya kawo shi nan. Na biyun a yanke yake, na ukun ma a yanke yake. Haka zai yanka yadin ya baka, ya baka yadi huɗu a yadi biyar. Ya za a yi mu zauna lafiya? Idan mutum yana awo, na ɗaya in ya cika kana gani, na biyu sai ya ɗan caka ya zuba, ya ɗan caka ya zuba. Wanda zai yi kashin dankali, dama Bahaushe na da karin magana, kashin me? Dankali. Babba a sama, ƙanana a ina? A ƙasa. Idan za a cika buhun masara a ƙauye, sai a haɗa da totuwa da ƙasa, sai a tada buhu guda. Da an juya ƙasa za ga totuwan masara da yawa, za ka ga ƙasa. Idan za a ware masarar ba ta kai buhu ba. Haka ake yi. Ya za a yi mu zauna lafiya? Mun nemi mu zauna lafiya? Ba mu nemi mu zauna lafiya ba. Kowa a karan kansa matsala ce, shi matsala ce ga kansa, kuma matsala ce ga al'umma. To idan al'umma suka lalace haka, sai Allah ta'ala ya zaɓo shugabanni miyagu, sai ya haɗa su da su. Ka cuce ni a manja, in cuce ka a man shanu. Ka cuce ni a yadi, in cuce ka a masara. Duk gaba ɗayanmu, gwamna ya haɗa ya cuce mu gaba ɗaya, ciyaman ya haɗa ya cuce mu gaba ɗaya, shugaban ƙasa ya ci gaba da gasa mana. Kenan sai ranar da muka ga ya dace mu koma ga Allah mu gyara waɗannan ƙananan abubuwa, to ran nan fa Allah zai zaɓo mana shugaban da zai tausaya mana. Muna ganewa? Mun shirya za mu gyara? Allah ya ba mu iko mu gyara. To kuma nan ne aikin shugabanni yake zuwa. Ni yanzu ban isa in je in hana mai manja algushu ba, ba zan iya hana mai yadi algushu ba, ba zan iya hana mai dankali algushu ba, ba zan iya hana 'yan kasuwa da 'yan ofis algushu ba. Amma gwamnati da wanda yake shugaba yana da hurumi. Kun gane magana? Nan ne kuskuren gwamnati. A Najeriya kowa na iya sai da kaya substandard kuke cewa ko wanda ba mai kyau ba, ko fake, ko kuma wanda kyan shi bai kai ba. A Najeriya mutum ya tsallaka ƙasar waje ya sa a yo masa wannan abu mara quality, kuma ya kawo ƙasar ya siyar, ba mai tambayarsa don me. Akwai ƙasar da za ka je babu laptop mara kyau, babu rediyo mara kyau, ba talabishin mara kyau, ba a bari ma a shigo da shi ba, bare a samu mai kyau da mara kyau. In za ka saya kawai mai kyau za ka saya, kuma kuɗi ne za ka zuba ka saya. Amma ka ga mu gwamnatin mu ai ba ruwansu. Nawa ake saida wa talaka abinci? Ba ruwansu. In ka auni shinkafa yanzu, an jima kuɗinta daban, gobe kuɗinta daban, babu sanya idanu. Kuma mai kyau ne ko mara kyau, ba sanya idanu. Kenan mabiya na da laifi, gwamnati na da me? Suna da laifi. Da ana hukunci mutane za su daina. Me yasa na kawo mana wannan? Zamanin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, shi yake fita ran gadi don ya ga wani hali ake ciki, wake da matsala a taimake shi, ina ne barna ta tsuro ya girbe ta, ana ganewa, ya sare ta.
Idan barna ta tsiro ana kallanta, to girma za ta yi, ta yi ƙarfi, har a waye gari ta me ta gagara. To Umar ɗan Khattabi yana yawatawa, sai ya ji muryar wata mata tana umartar ‘yarta budurwa cewa ‘yarta ta yi algushu, ta haɗa nono da ruwa a saida wa mutane a ƙware su. Faƙalatil fatatu, sai wannan yarinya ta ce, inna amiral muminina Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu naha an yukhlata labanu bil ma, naha an yukhlata labana bil ma. Haka ya kamata. Umar ɗan Khattabi ya hana a gauraya nono da ruwa. Idan mutum zai sai ruwa, ya san inda ake sai da ruwa. In yana son siyan nono, ya san inda ake sai da nono. Mun gane magana? Sai ta ce Umar ya hana. Bi ma'ana, yarinya na faɗakar da uwarta cewa gwamnati ce ake ciki mai rai, gwamnati ce mai rai, gwamnati mai amfani, mai sanya idanu akan abin da ke gudanawa. Kun gane maganar yarinyar? Yarinyar ta san akwai gwamnati, kuma gwamnatin ta sa ido kan abin da ke tafiya. Sai ta gaya wa uwarta halin da ake ciki. Me ya faru? Faƙalatil um, sai mahaifiyar ta ce, ya bunayya, ya ke ‘yata, inna Umara la yarana. Ai Umar baya ganin mu. Ina yake yanzu? Daga ni sai ke, zuba min ruwa cikin nono, kin ji? Baya gani, baya nan wurin. Faƙalatil fatat, sai yarinya ta ce, in kana Umaru la yarana fa inna rabba Umara yarana. Idan Umar baya ganin mu, baya nan wurin, akwai ubangijin Umar, ba abin da ke fakuwa gare shi, yana ganin mu. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah na gani. Kaga wannan shine ma'anan magana Allah, yukhrijul hayya min al mayyit. Allah na fitar da rayayye a cikin matacce. Kaga uwa matatta, diya mai rai. An gane ai? Uwa matatta uwa. Kaga irin wannan mata mutum ya same ta ya shiga uku, ta zan bala'i. Wallahi yanzu malam, uwa ke koya wa 'ya'ya sata. Uba ya aiki yaro a je a auno mudun shinkafa biyu. Uwa ta kira shi ta ce, ka auno ɗaya da rabi, ka kawo min canjin. Kun san abin da zai faru? Wannan yaro in ya zama injiniya, duk ofishin da ya shiga an shiga uku. In ya zama lauya, an shiga uku. In ya zama alkali, an shiga uku. Ya koyi sharri daga babban makaranta, university da ya fi kowane university, shine na uwa. Ana ganewa ai? An samu uwa mutumiyar banza, mara mutunci. Maimakon ta koya wa ɗan tarbiyya, ko ta bashi haka nan ba tarbiyyan ma, a'a, ta koya masa sharri. Idan uba ya ce a je a siyo abu na 2,000, ta sa ɗa ya siyo na 1,500, ya riƙe 500. Wallahi wannan yaron ya zama maha'inci kenan, sai dai in Allah ya kwato shi. Ya zama maha'incin ɗa. To irin wannan uwan ne, wannan shi ake ce auren asara. Ana ganewa? Take cewa ai idan Umar baya ganin mu, ai ubangijin Umar yana nan yana ganin mu. Falamma ra'a Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu salah al-fatati, da Umar dan Khattabi ya ga gyaruwan wannan yarinya ƙwarai, ana gane magana, wadinaha, ya ga addininta. Kun ga maganar manzon Allah ta dawo ko? Ya ga yarinyar kyautatuwarta, kirkin yarinyar, wadinaha, da addininta, asra'a, sai ya gaggawa, wa zawwajaha min ibnihi Asimin. Umar ya ce, a'a, ga inda ake auren jari, ba zan bari wannan dama ta wuce ni ba, wannan alkhairi zan so kaina da shi. Nan take gaggawa ya zo neman auren wannan yarinya. Ba wai nema wa kansa auren yarinyar ba, nema wa ɗansa auren yarinyar. Kun gane magana? Yanzu Umar yana son iri mai kyau, iri mai kyau, kuma ya ga iri mai kyau. To cikin 'ya'yansa banda Abdullahi ɗan Umar, yana da ɗa ana kiransa Asim.
Sai Umar ya aura mashi wannan yarinya. Kuna fahimta karatu na jama'a? Umar ya gaggauta ya aura mashi wannan yarinya. Eh, yarinya ta yi wa'azi. Idan Umar baya ganin mu, ubangijin Umar na ganin mu. Shine ma'anar ittaqillaha haythu ma kunta. Kwarai kuwa. Kuma in za ka bauta wa Allah, ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah gashi tsaye. Ana ganewa? Gashi gabanka. Fa in lam takun tarahu, in baka ganin Allah, fa innahu yaraka. Yarinya ta samu karatu. Nan take Umar ya aure ta, ya aura wa ɗansa. Fa anjaba minha ibnatahu Umma Asimin. Sai aka haifi wata yarinya. Ana ganewa? Da aka haifi, auren da aka yi, sai aka haifi ya mace, ba haifi namiji ba. Yanzu Umar ya samu jikanya mace ko? Da aka tashi sai aka sa mata sunan mata Umar, maman Asim ɗin, maman angon, maman mijin, sunan mama aka sa. Ai tunda ba namiji ba ne, ba za a sa sunan Umar. Mace ce, sai aka sa sunan mata Umar. Sai ana cewa yarinyan Umma Asimin, maman Asim, maman mai gida kenan ko? Ana kiranta Umma Asim. Eh, to kaji, wato Umma Umar ibnu Abdulaziz ita ce Ummu Umar. Ita kuma wannan yarinyar da aka haifa, jika Umar ɗan Khattabi kenan ko? Ita ce da ta tashi sai ta haifi ɗa, shine Umar ɗan Abdulaziz, wanda ake cewa Khamisul Khulafa ar-Rashidi. Wannan ɗan da aka haifa, jikan, wato jikanyar Umar ta haife shi. Jikanyar Umar mace ita ta haifi wannan yaro. Kuma yaron da aka haifai jikan, sai aka kawo shi gidan Umar aka mai tarbiyya, sai ya bambanta. Shi kuma ɗan gidan sarakunan Banu Umayya ne, sai ya bambanta da 'yan gidan. Baya neman mulkin, amma Allah ya kaddara sai ya yi mulkin. Sai Allah ya kaddara sai ya zama sarkin musulmi wata rana. Jikan Umar ya zama mai sarkin musulmi. Malam, shi ne ba tenuwa ɗaya ya yi ba, inda za ka san 'yan tenuwa ƙarya suke mana. Bai yi tenuwa ɗaya ba, shekara 2 ya yi, aka nemi wanda za a ba zakka aka rasa. Idan ka tashi a masallaci ka ce ina da zakka na fitar, duk mai buƙata ya zo ɗauka ya raba da ita, ko in ka san mai buƙata ɗauki ka bashi, sai wani ya ɗaga hannu ya ce in ka samu ni ma ka turo shi haɗa da tawa. Mutane sun samu abu biyu: an samu arziki kuma an samu tarbiyya na ƙana'a, na wadata zuciya. Don matsalar mu a Najeriya ba kaɗai talauci ba ne, haɗa rashin ƙana'a. Inda talauci ne, gwamnoni ba su karɓar kuɗi su ɗaura wa jama'a wanda ba su so. Ana ganewa? Delegate ba su karɓar kuɗi su ɗora wa mutum wanda su suke so, jama'a ba san shi. Ban san inda delegate suka zaɓa wa mutane abin da suke so ba, ban san inda aka yi haka ba. Abin adamul kana'a ne, rashin kana'a. Ciwon 'yan Najeriya ba kaɗai talauci ba ne, alfaƙaru wa adamul kana'a, rashin wadata zuci. Mutum yana da naira miliyan 100 ko naira biliyan 1, yana ci gaba da sata. Yanzu duk mutumin da ya sace naira biliyan 10, don Allah ina zai kai su? Biliyan 10, naira miliyan 1000 sau nawa? Sau 10. Me zai da su? Ko 50,000 kake kashewa a rana a gidanka, a wata nawa za ka kashe? A rana kashe 50,000 a gidanka. Ana ganewa? Shi yasa wani abun ciwo ne kawai. Shi yasa ga mutum ya sa daloli a sokawai, ya sa daloli cikin roba, ya sa daloli a silin, ya sa daloli kaza, ai ta wulaƙanta shi, a kama shi, a yi nan da shi, a ta tangaririya da shi. ‘Ya'yansa ma sun san babansu barawo ne, amma tun da daddy yana ɗan sako kuɗi ba matsala. Amma ‘ya'yansa ma sun ga an buga babansa a jarida matsayin babban barawon ƙasa. Akwai mutunci? Sirikinsa ya san barawo ne, akwai mutunci? To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To yanzu aure ya yi rana, Umar ya gano wannan ɗiya ɗiyar ƙwarai ce, ya aura wa ɗansa, an haifi ɗiyar ƙwarai, ɗiyar ƙwarai ta haifi ɗan ƙwarai. Umar ɗan Abdulaziz shekara 2 kawai ya mulki, amma ana neman wanda za a ba zakka an rasa. Yana daga cikin abubuwan da shi ya kawo su a musulunci, daga ciki hada ƙoƙarin ƙirƙirawa ƙasashen musulmi hotel hotel.
Mu muka kawo hotel. Asali hotel da kyakkyawan niyya aka yi. An yi hotel, duk wanda ya zo musulmi bako a bashi kwana ɗaya. Bako ne a bashi 24 hours. Idan an ga yanayinsa babu, a bashi 48 hours, awa 48, kwana 2 kenan. Daga nan sai ya ci gaba da biya. Ga income, ga rufin asiri. Asali hotel wurin rufin asiri ne. Kuma idan ka zo bako wurin mutum, ka je ka kwana a hotel ya fi. Baka san rigimar shi da matansa ba, baka san rigimar shi da gidansa ba. Kana hotel abunka, a kai ma abinci, kaga kai ba su dame ka ba, baka dame su ba. Amma yanzu hotel, da an ga mutum a hotel ko bako ya sauke, yana zuwa wurin shi ya kai mai abinci ko su yi magana, ya fito, "Wane, ina hotel kaza, ka same ni mu yi magana." Sai ya kama kallon ka wani iri. "Oh, na ga malam wani a hotel." Ko ba haka suke cewa ba? Wai ya ga malam wani a hotel. To sai me dan ya je hotel? Eh, sai me? Wallahi nakan dan ji ba daɗi a nan garin Abuja idan wani babban malami ya shigo yana so mu gaisa, in ya gaya mun hotel ɗin da yake, in dai da zai yi wunce fito a wurin ka zo mu. To amma wani kaga babba ne, in ya ce ga inda yake, dole za ka same shi a gaisa. To lokacin da za ka yi fakin mota, wani ma yana ɗaukar hotonka, wani ma bidiyonka, shi kuma bai da aiki nan ya lalace wajen gano wane ya je hotel. Ko ba haka ba? Eh, wanda ina ga hadisi ne ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da magana, yake ba da wannan bayanin. Hadisi ne. Wata rana Isa dan Maryam, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ya ga wani mutum yana sata. Ra'a rajulan yasrik, da idan shi ya ga mutum yana sata, sai ce, "Kai, sata kake yi?" Sai ce a'a, shi ba sata yake ba. Daga nan sai ya ce, "Idanuna sun yi ƙarya." Me yasa ya ce haka? Saboda mutumin ya ce wallahi ba sata nake, kuma sata yake wallahi, amma saboda rashin tsoron Allah ya rantse cewa ba sata yake. Sai Annabi Isa ya ce, "Amantu billahi, ni ko tunda an rantse da Allah, na yarda da Allah. Wa kadhabtu aini, yanzu ido ƙarya kake mun, abin da ka gani kuskure ne, kai ido kai kuskure, baka gani ba, ba abin da ka gani ido. Amantu billahi wa kadhabtu aini, na yarda da Allah da ka rantse da shi, kuma na kuɓutar da kai, ba barawo ba ne kai, ido na ne ya kuskure." Yanzu ya muke? Ya ga laifin amma ya juyar da cewa ba a yi ba nan take saboda an kira Allah. Mu ko nema muke mu kwakulo laifin wani mu faɗi. Allah ya gyara zukatanmu. Yanzu ga Umar ɗan Khattabi ya samu diyar ƙwarai ya aura wa ɗansa. Menene sakamakon? ‘Ya'yan ƙwarai. Muna so mu zama haka mu ma. Allah ka ba mu iko. Sai dai zan yi tambaya a nan. Ka tambayi duk wani matashi, ka ce yanzu kai za ka iya haƙuri mahaifinka ya nemo maka mata, ya maka arrange marriage? Kun san yaran yanzu sun rena mutane. Wai sunan auren ba love marriage ba, wai akwai love marriage, akwai arrange marriage. Wato love marriage shine wanda ya haɗu da wata suna soyayya, abokinsa ko ɗiyar wani, sai ya haɗa su. Wannan sunan shi wai is not that valid, irin wai bai da power, sunan shi arrange marriage. Kai ka ji wani turanci mala a karkace, wai arrange marriage. Eh, wai haka suke cewa. Ka san ni ba turanci nake ji ba. Eh, wai arrange marriage. To kaji yara gaba ɗaya an riga Turawa sun ruɗa mana yara. Turawa sun ruɗa mana yara, sun sa musu wani tunani a duniya ba mai son ka wallahi kamar iyayenka. Duk wanda ya ce yana son ka ya dai ma ƙarya, kuma babu wanda ya wahala da kai kamar iyayenka. To ya za a yi a ce uba ya ɗauko ɗiyar da ba ta yanzu da ya ga ɗiyar ƙwarai, ɗan wani ya ba ko ɗansa? Da ya ga alkhairi, ɗansa ya kai mawa ko ɗan wani? To yanzu ka tambayi matashi, tambaya kawai, kai za ka iya haƙuri mahaifinka ya nemo maka mata, ya ga matar da ta dace da kai, shi ya nemo ta, kai kuma ka yadda ka karɓa, saboda yadda da mahaifinka ba mutumin banza ba ne, kuma mahaifinka ba zai maka son zuciya ba? Za ka iya haka? Tambaya ce. Ka tambayi matashiya, yarinya budurwa, ita kanta ai ba wai love ɗin take da yaron ba, kila ma bata san shi ba. Aka zo aka haɗa su. Matashiya, kina shirye a kawo miki wani matashi a ce ki aure shi, kuma ki yadda ki aura? Za ki yadda mahaifinki ya miki haka?
Tambaya ce kawai za ka yi, ka ƙyale shi da abin. Ai yana da hankalinsa. Za mu yadda a mana haka? Malam, Allah ya ji kan iyayenmu. Wallahi da in aka nuna yarinya aka ce wannan ce matarka, an gama, tun suna ƙanana. Tunda Bature ya zo ya rusa wannan tsarin, ya kawo nashi, ya kawo love marriage din, ai ko an shiga uku. Malam, love din ba da wuya ya take wata 6. Love din bai wata 6. Love ne na ƙarya a waje. Da an shiga auren, da wuya ya wata 6 za a kama zagin juna, za a kama faɗa, a kama yaji, a kama gwabzar juna. Shi yasa auren baya lasting. Da aure shekara 40, 50, amma yanzu aure fa, aure yanzu fa wani bai shekara 2. Wallahi akwai auren da bai shekara. Akwai auren da na sani an rabu sati 3, sati 3. Sai ai ba su da ilimi ko? Yarinya ce yar musabaka, mahaddaciyar Qur'ani, yar musabaka, yar gasar karatu, auren sati 3 ya mutu. Idan mutum yana ganin iyayensa ba su da rawar da za su taka a rayuwarsa, to dai ya samu matsala. Ana gane wannan ai? Kuma ko shekara nawa ka zama, wai wata mata ta gaya wa mutum, ni fa in ka aure ni ba za ka zauna gida ɗaya da mai, akwai sunan da suke kiranta, hawan jini, ulcer. Wai ba za mu zauna tare da ulcer ba. Ai daga lokacin da kika ce uwata ulcer, to ina jin ni da ke to wato bu'udal mashirikai ne. Ana ganewa ai? In dai uwata ce ulcer, to ko lallai in dai ban kai miki bugu ba, to ko mun watse kenan. Uwata ce ulcer, haba jama'a. Ko kuma uba, akwai abin da suke shi ma kiran uba, cin mutunci ne. Wadda kuka fara da cin mutuncin iyayenka, malam, babu inda za ku ci. Allah ya gyara zukatanmu. To dai yanzu mu je mu tambayi matasanmu wannan tambaya, mu ga za su iya wannan haƙuri. To ƴan uwa, na so in yi karatun nan da yawa, to amma ina jin lokaci ya riske ni ko? Eh, lokaci ya riske ni. Bari mu tsaya wannan gaba. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba, to abin da za mu taɓa shine tazayyan li zaujatika, yadda za ka yi wa matarka kwalliya. Yawwa, kar ka zama kullum da ka dawo ofis ka janyo jallabiya ka sa. Kaya biyu matarka take ganin ka da shi, daga me? Daga suit na tafiya aiki sai jallabiya na in ka dawo. Dole a samu matsala. Jama'a, muna gane wannan? Allah ya gyara zukatanmu. Wannan littafi insha Allah ta'ala shi za mu ci gaba da bi saboda gyaran zamantakewar mu. Allah ya gyara zukatanmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.